Abin dariya, Sarkin Waƙa da Maryam Yahaya sun yi wani martani akan mutuwar Sarauniyar Ingila, Queen Elizabeth. Tun dai bayan mutuwar Sarauniyar Ingila, abubuwa daban-daban suke ta ɓullowa akan lamarin, wasu masu ban haushi, wasu masu ban takaici, wasu kuma masu ban dariya. Daga cikin muhimman abubuwan da suka faru bayan rasuwar Sarauniyar Ingilan, akwai maganar cewa ita jikar Annabi ce, wanda malamai da dama sun fito sun yi magana akan wannan ɓangare. Wasu malaman sun tabbatar da cewa eh, tabbas ita jikar Annabi ce, kuma sun kawo salsala, wato nasabar da ta danganta ta da Annabin sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wasu malaman sun ce ba komai ne wannan ba face kalan dangi, saboda Sarauniyar Ingilan ba ta da wata nasaba ko alaƙa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fahimtar su. To sai dai za mu iya cewa tabbas wannan fahimta guda biyu da malaman suka yi, kowanne daga cikinsu ya yi bincike a kai kuma yana da hujja, ba wai kawai da ka suka zo suna faɗa ba. Wato wanda ya ce Sarauniyar Ingila jikar Annabi ce, ba wai iskar bishiya ya ji ta mai daɗi ya fito ya faɗa ba, a'a, bincike ya yi ya tabbatar da gaskiyar maganarsa sannan ya fito ya faɗa wa duniya. Haka su ma waɗanda suka fito suka ce ita ba jikar Annabi ba ce, ba wai sun faɗa ba ne akan jahilci, su ma suna da tasu hujjar da suka bincika suka gano, shi yasa ma suka faɗa cewa waccan magana ƙarya ce. To amma kuma a wani ɓangaren akwai mutanen da suka ƙaryata cewa ita jikar Annabi ce, sai dai ko kaɗan ba su da hujja a kai, kuma ba su yi binciken komai ba, kawai dai ji suka yi magana ba ta kwanta musu a rai ba suka fito suka faɗa ba tare da suna da wata madogara ba, wanda irin wannan hukuncin kuma kai tsaye ba daidai ba ne. Mutum ya je ya ɓata awanni, wani kwanaki, wani satuttuka, wani watanni, wani har shekaru, yana ta bincike akan wani al'amari, sai kuma ya fito ya faɗa wa duniya. Shi kuma wani yana can a gindin bishiya yana shan iska, bai san gwagwarmayar da ka sha ba, kawai sai ya fito ya ƙaryata ka. Sannan kuma shi bai yi binciken ba, kuma ba shi da hujja akan ƙaryatawar da ya yi. To wannan kuma tsantsar rashin adalci ne da kuma rashin sanin ya kamata. To, koma dai menene, ita dai Queen Elizabeth bata mutu a musulunci ba, don haka musulmai ba za su yi mata fatan rahama ba. To ganin yadda Hausawa suke ta yi mata addu'o'in neman rahamar Ubangiji, shine abin da ya ba wa Maryam Yahaya da Sarkin Waƙa dariya. Saboda su waɗanda suke ta yi mata addu'o'in kamar ma ba su fahimci halin da ake ciki ba, sun ma kasa tantancewa shin ita musulma ce ko kuma kafira ce. Kuma jama'a sun yi wa Sarauniyar Ingilan addu'o'in neman rahama ne a cikin wani shiri na BBC Hausa wanda suka ji ra'ayoyin mutane akan mutuwar tata. Bari dai kuma ku gane wa idanunku wannan al'amari, yadda wasu Hausawa suke ta zazzaga wa Sarauniyar Ingila addu'o'in neman rahamar Allah. Kafin ku ga yadda Sarkin Waƙa ya a kai, bari ku fara ganin na Maryam Yahaya.
Ana ci gaba da mai da martani a faɗin duniya bayan mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu ɗin. Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya da BBC ta tuntuɓa.
So gaskiya mun ji raɗaɗin wannan rasuwa na wannan baiwa Allah Queen Elizabeth, a matsayin ita ce maman wannan ƙasan, saboda su suka mulki ƙasan nan. So definitely kaman tamu ce ta rasu. Shi yasa Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya tausaya mata kuma.
Eh, sunana Musa. Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, kuma su suka rene mu. Kuma ni a Kano nake. Hakika a Najeriya duk wanda yake Kano ya fi kowa sanin wannan ɗin. Domin ta kyautata mana sarkinmu, ta riƙe shi hannu biyu.
Gaskiya mun yi rashi sosai da wannan matan Elizabeth. Gaskiya mun yi rashi, ba mu ji daɗi ba saboda kokarinta. Gaskiya ta yi ƙoƙari sosai. Gaskiya rasuwanta mun yi bakin ciki sosai. Dai Allah ya jikanta, Allah ya mata gafara, Allah ya ramshe ta.
Su suka rene mu, muna bakin ciki da wannan rashi. Mu ma mun san za mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana, Allah ya mata gafara, Allah ba da haƙurin.
To ga kuma ra'ayin Sarkin Waƙa akan masu zazzaga Sarauniyar Ingilan addu'o'in neman rahamar Allah.
Ce ta rasu. Shi yasa Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya tausaya mata kuma.
Eh, sunana Musa. Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, kuma su suka rene mu.
Kuma ni a Kano nake. Hakika a Najeriya duk wanda ke Kano ya fi kowa sanin wannan din. Domin ta kyautata mana sarkin mu, ta riƙe hannu biyu.
Gaskiya mun yi rashi sosai da wannan matan Elizabeth. Gaskiya mun yi rashi, ba mu ji daɗi ba saboda ƙoƙarinta. Gaskiya ta yi ƙoƙari sosai. Gaskiya rasuwanta mun yi baƙin ciki sosai. Sai Allah jikanta, Allah ya mata gafara, Allah ya ramshe ta.
Su suka rene mu, muna baƙin ciki da wannan rashi. Mu ma mun san za mu. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin baba.
Allah ya yafe mana. Allah ya mata gafara. Allah ba da haƙurin.
Baba.